Rayuwar Maryam Yahaya tana cikin hatsari. An rasa inda Adam A. Zango ya dosa a siyasar Najeriya. Ƙalubale, jarrabawa, matsaloli, faɗi tashi ba sa taɓa ƙarewa a rayuwar ɗan adam, har sai lokacin da mutum ya koma ga mahaliccinsa. Domin a halin yanzu ma, fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, Maryam Yahaya, rayuwarta tana cikin babbar matsala, tana cikin babban hatsari. Fitaccen shafin wallafe-wallafe na al'amuran da suka shafi masana'antar Kannywood, wato shafin Duniyar Kannywood, ya wallafa wani al'amari ko kuma sautin murya wanda ya ɗaga wa duk masoyan Maryam Yahaya hankali, wanda a cikin sautin muryar za a ji maganar Maryam Yahaya a cikin tashin hankali da damuwa, tana faɗa cewa ana neman kashe ta, ana neman raba ta da duniya. Wannan magana dai mai tayar da hankali ta Maryam Yahaya ta zo ne a dunƙule ba tare da ta fayyace ta bayyana komai akan maganar ba, domin a cikin sautin muryar bata bayyana takamaimai shin su wane ne suke neman ɗaukar rayuwar tata ba, sannan me yasa ake neman ɗaukar rayuwar tata. Baya ga haka, me ya faru, me aka yi mata da har ta tabbatar wasu na neman ɗaukar rayuwarta? Akwai dai tambayoyi da yawa da mutane suke da su kuma suke buƙatar amsa daga bakin Maryam Yahaya akan wannan babbar magana da ta furta mai razanarwa da kuma tsoratarwa. Bari dai mu ji wannan maganar kai tsaye kamar yadda shafin Duniyar Kannywood suka wallafa.
Wani bidiyo da aka jiyo muryar Maryam Yahaya tana faɗin cewa za a kashe ta, tare da cewa in dai aka ji an kashe ta su ne, ga dai muryarta da aka naɗa a lokacin da take yin live.
Wallahi ba wanda ya isa kai matsa ko in ci ubanka, sai na yi magana, kashe ni za su.
Yan leftin ne ke suke kiran ka? Sai ta inna lillahi akbar. Ke ki ci abinci. Ci abincin ki. Wala kasama.
Dole sai na yi magana, ba wanda ya isa ya anshi wayata, wai har tana ce mai waya anshi wayata. Wallahi sai na yi magana, ba wanda ya isa ya hana ni yin magana. Allah ya buɗe min baki. Amma ku ajiye bidiyon nan, ku ajiye kuma recording ɗin maganar nan tawa, ko na mutu kashe ni suka yi.
Wallahi ba wanda ya isa ya ɗaura ka sai dai kwana ta ya ƙare. Shi ma mutum ɗin ai Allah ne ya yi shi.
Wallahi komai mutum zai ma, in dai lokacin ka bai ba, wallahi ba za ka ba. Ki daina ma.
Mutuwa Allah sai ma ki daina ɗauka.
Dole sai na yi magana, ba wanda ya isa ya anshi wayata, wai har tana ce mai waya anshi wayata. Wallahi sai na yi magana, ba wanda ya isa ya hana ni yin magana. Allah ya buɗe min baki. Amma ku ajiye bidiyon nan, ku ajiye kuma recording ɗin maganar nan tawa, ko na mutu kashe ni suka yi.
Wallahi ba wanda ya isa ya ɗaura ka sai dai kwana ta ya ƙare. Shi ma mutum ɗin ai Allah ne ya yi shi.
Wallahi komai mutum zai ma, in dai lokacin ka bai ba, wallahi ba za ka ba. Ki daina ma.
Mutuwa Allah sai ma ki daina ɗauka.
To tun dai da wannan sautin murya na Maryam Yahaya ya fita, hankalin mutane da yawa ya tashi, musamman ma masoyanta masu kallon fina-finanta, inda mutane da yawa suka shiga ruɗani da kuma tarin tambayoyi da suke da su a kan lamarin. To koma dai menene, muna fata Allah ya sassauta ya kuma kawo sauƙi da rangwame a kan maganar. Wannan kenan. A wani labarin kuma, an rasa takamaimai inda jarumi Adam A. Zango ya dosa a siyasar Najeriya. Kamar dai yadda aka sani, a halin yanzu siyasa a Najeriya ta taso gadan-gadan, inda kowa ke ɗaukar inda ya ga ya fi masa daidai a fahimtarsa, yayin da wasu kuma suke 'yan tsaka-tsakiya, babu ruwansu da kowane ɓangare, babu ruwansu da kowace jam'iyya. To a lokacin da 'yan masana'antar Kannywood suke ta rarrabuwa, wasu na waccan jam'iyyar, wasu na waccan jam'iyyar, to shi kuma Adam A. Zango, kamar yadda mutane da yawa suka ɗauka cewa shi ɗan jam'iyyar APC ne, wato jam'iyyar su Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima, inda ake alakanta Adam A. Zango da jam'iyyar APC saboda irin alaƙar da ke tsakaninsa da mataimakin shugaban ƙasa Tinubu, wato Kashim Shettima, musamman saboda dalleliyar motar da Kashim ɗin ya ba wa Adam A. Zango, wadda darajarta da ƙimarta Ta haura naira miliyan 80, wanda a kwanan nan kuma Adam A. Zango ya fito ya yi wata magana cewa Allamfir shi ba ɗan jam'iyyar APC ba ne.
A ni fa bana wata jam'iyya ko ɗaya, ina jam'iyyu ne, saboda ni kawai mutum nake yi. Mutum nake yi, kuma wanda ya yi min, yake wa talakawa adalci, yake yin abin da ya kamata, shi zan zaɓa, shi zan tallata, shi zan gaya wa makusantana su zaɓe shi daga sama har ƙasa.
Kana so dai ka ce kenan kai ba babu wata jam'iyyar da kake yi, baka APC, baka NDC, baka PDP?
Bana ko ina, kawai duk inda mutum ya man dan PDP ne na ga adali ne, shi zan zaɓa, shi zan iya cewa mutane su zaɓa. In ɗan APC ne, in ɗan APGA ne, Accord ne, NNP.
Kowace jam'iyya ne.
Kawai. Kawai.
Kai dai ga tsarin karkar da kake kai.
Kawai ba da wani jam'iyya wanda na zaɓa.
To bayan Adam A. Zango ya tabbatar da duniya cewa shi fa ba ɗan jam'iyyar su Kashim Shettima ba ne, wato APC. Duk da hakan mutane sun tafi cewa lalle fa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Adam A. Zango da Kashim Shettima. To kwatsam kuma sai Adam A. Zango ya ɗauko wani bidiyo da wani bawan Allah ya wallafa. Adam A. Zango ya yi dueting bidiyo ɗin akan shafinsa na TikTok, inda bawan Allah a cikin bidiyon yana suka ne da fitattakar jam'iyyar APC da su Dauda Kahutu Rarara da dattijan Kannywood, wato su Kabiru na Congo, waɗanda suka dage akan tallan takarar Tinubu da Kashim ba dare ba rana. Wannan bidiyon da Adam A. Zango ya saka akan shafinsa ya sa mutane ruɗani da tunani, domin kuwa tabbas wannan bidiyo zai iya fusata Kashim Shettima. Bari ku ga bidiyon bawan Allah wanda Adam A. Zango ya ɗauko sa ya ɗora akan shafinsa.
Ba jama'a, wai ku Allah ya ɗaga ku, amma ba ku gane me yasa Allah ya ɗaga ku ba. Allah ya ɗaga ku saboda darajar da al'umma suka baku. Kun je kun shiga fina-finai, kun yi saƙo, kun yi menene, kun yi rawa, kun yi duk abin da kuka yi. Al'umma suka ce eh, a haka muna ƙaunar ku. Wai wannan saƙo ne za ku koma? Ina magana ne fa ba wai da dukan ku ba, waɗanda suka fito suke wannan izgilanci wa al'umma, suke nuna cewa su ba su damu ba halin da talakan arewa ke ciki. Wallahi duk mutumin da yake da tunani, idan na ce arewa, mu fa nan ne Najeriya mu. Arewa gidanmu shine garinmu, garinmu shine inda muke walwala. Waɗanda suke kudu su ma su ɗaga murya, su ma yadda yake musu ciwo su ma su faɗa. Sannan sai mu taho gaba ɗaya mu haɗe kafin mu kwaci Najeriya. Kai, ɓangaranci a wannan gaba ta yadda ta zama halal. Ka nuna ɓangaranci ya zama halal. Kun san me yasa? Saboda ta kowace fuska ka fito, idan ka fito a kai mutum ne musulmi, to ana gallaza maka a musulmi. Idan ka fito a Krista, wahala tana gallaza maka a Krista. Idan ka fito a ɗan kudu, wahala na gallaza maka a ɗan kudu. Idan ka fito a matsayinka na ɗan arewa, wahala na gallaza maka a ɗan arewa. Idan kai ɗalibi ne ko likita ne kai, idan duk ɓangare kai ɗan kasuwa ne ko ɗan kai ba ɗan fim ba ko ɗan wane ne kai, kana ganinta. In baka ganinta, ɗan uwanka, ƴan uwanka, ƴan ƙasa suna ji da jiki. Jama'a, dan Allah, zaɓen da muke so a yi yanzu ba muna so a yi zaɓe ba ne na son ra'ayi, muna so a yi zaɓe ne ko don a karantar da waɗannan mutane da suke kai wannan arrogance, wannan taurin kai da jijji da kai da suke da shi na rashin sauraron al'umma. Dan Allah jama'a, ku nuna musu, a nuna musu darasi. Wannan bidiyo a ɗauke shi a yaɗa shi ko ina zama sako. Ba muna yi ne saboda son rai ba. Ya kamata al'umma ne za su ga shugabanni ga abin da za ku yi kuma su yi. Ladabtar da shugabanci ko shugabanni al'umma ya rata a kanmu. Duk sun haɗa kai a tsarin demokradiyya, a majalisa ko na tarayya ko na jiha, ita take da nauyin ta tsaya a kai ta tsawatar, amma ba sa ji. Sun je sun haɗe, sun zama, sun buɗe shago na kasuwancinsu, wayannan su iba, wayannan su kasa, wayannan su duk yadda ka san gidan caca haka suka mai da Najeriya. To yaushe za ku tsaya kuna biya wannan fitinar banza wai sannan a ƙara ƙarfafa musu gwiwa? Wallahi babu mistake ne wannan, kuskure ne babba. Dan Allah, ba na fito ba ne wannan zafi da nake ina yi ne, ina zafin ne akan takaici da nake ji na cewa ya kamata mu gane ba za mu tsawatar da mutanen nan ba, ba za a tsawatar da su ba.
Dan Allah kuma tsawatar da su. Ai haƙuri, a canza tunani. Zaɓe na zuwa nan da wata 7 ko wata 6. Kuma tsaya mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. Dan Allah ba za mu tsaya haba albarkacin waɗanda ke kwance a kabari, rayuka nawa, rayuka nawa ba iyaka. Wai mutum ya fito yana kana iskilanci, kana nuna jama'a cewa a'a, ai ni abin da za a yi wannan ni shine zaɓi na. Allah sarki, ku yi haƙuri dan Allah, ai haƙuri. Waɗanda ke iya faɗa a ji, ku fito don Allah ku yi magana, mu yi magana jama'a, don Allah mu yi magana. Kowa ya bidiyo irin wannan a gaya duniya. Don Allah lokaci yayi, ba dan wallahi, ba dan wai saboda ina son wani ne, ina son, a'a, tsakani da Allah ku mu tsaya mu ga me ya kamata mu yi. Ko barin kare da wannan, yan arewa, sakarcin mu zai tabbata. Ba mai cin zaɓe a Najeriya sai tabbas idan arewa ta ce wane zai ci zaɓe. Kun sani, ba dan ɓangaranci na addini ba, saboda tsabar yawa da Allah ya mana. So saboda haka ba za mu ƙwace mulki ba ne na maganar siyasa wai a wannan saura shekaru kaza wannan ɓangaren. Wannan tunani me yasa tun farko babu shi a constitution? Ku daina biye wannan siyasa ta banza wallahi. Kuma tsaya cewa a tsawatar. Mu ne muke da ikon da za mu tabbatar da cewa zaɓen nan da za a yi yanzu, a tabbatar da cewa mu ne masu bulala a hannunmu da za mu tsawatar wa yadda mutanen. Don Allah kuma daure, Allah taimake mu. Zan riƙa fitowa. I'll be coming out with this kind of videos in Hausa, not because of anything, because our people, the majority that we have, need to get this message. Dan Allah a yada wannan bayanan su je inda ya kamata su je. Sunana Ibrahim Garba Wala ko Comrade IG Wala. Za mu ci gaba da iya ƙoƙarinmu. Allah ya ƙwace mu.
Bayan Adam A. Zango ya ɗora bidiyon wannan bawan Allah a kan shafinsa, mutane da yawa sun jinjina wa Adam A. Zango, sun yaba masa, sun kuma ji daɗin abin da ya yi. To amma a gefe guda wasu na ganin cewa wannan fa zai iya ɓata wa Kashim Shettima rai, domin kuwa abin ya yi kamar kai tsaye Adam A. Zango yana suka ne akan gwamnatinsa Kashim Shettiman da Tinubu, inda akan haka aka fara tunani to ko dai Adam A. Zango shi ma ya raba gari da Kashim Shettima. Wasu kuma na cewa wannan ya ƙara tabbatar da cewa Adam A. Zango ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, kamar yadda ya faɗa a baya. To kwatsam ya aka yi ya aka yi, me ya faru, me ya faru, wani tudu wani gangare, sai ga Adam A. Zango ya goge wannan wallafa daga shafinsa. Hakan ya ƙara sa mutane a cikin ruɗani da tunani, har ake cewa to ko dai ya goge bidiyon ne saboda mutuncin Kashim Shettima da yake gani. Wasu kuma na cewa to ko dai dama asali ɗan APC ɗin ne, kawai bagar da mutane yake yi. Yayin da wasu kuma ke cewa ko dai Kashim ɗin ne ya masa magana yasa ya goge bidiyon. A yanzu dai an rasa takamaimai me yasa Adam A. Zango ya saka wannan bidiyon akan shafinsa, sannan bayan ya saka me yasa ya goge shi.